Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu, Annabin rahama bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda aka sani kullum, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama wanda aka yi na awa 500 don godiya ga Allah. Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan na ba ku kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. To na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba mafi girma, bai ba mu albarka mafi girma ba, da daraja mafi girma, da ɗaukaka mafi girma, sai da ya ba mu Annabi Muhammad Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko don wannan ma gode wa Allah. Wa amma bi ni'mat rabbika.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Hadis, haka Ƙur'ani ya ce, babu laifi ka gode ni'imar da Ubangijinka yi maka. Ya Habiballah, ba kai Allah ya ƙirƙire ka ice a wajensa dai babu irinka. Kuma inda ba a zuwa ikai ka, abin da ba a gani ka je ka gani, kai kaɗai Allah ya wannan a halitta gaba ɗaya. To kaga mu bayan Allah kuma al'umma Annabi, masoya Annabi, an gane, dole mu tsaya mu yi Allah godiya. To Allah mun gode. A wannan kaset, kamar inda aka sani, mun zo sama ta biyar. Ina jin mun shiga ko? A cikin sama ta biyar ne Annabi da ya shiga cikinta, mu ɗan da baya kaɗan. Alaihi salatu wassalam, Jibrilu, assalamu alaikum. Mala'ikun da suke sama ta biyar suka ce amin wa alaikumus salam. Man anta, wane ne yake sallama? Ƙala Jibrilu, ice mala'ika Jibril ne. Ƙala wa biman ma'aka? Suka ce to waye tare da kai Jibrilu, in ka zo baka sallama? Tunda muka ji kayi sallama, to akwai wanda kuke tare da shi. Sai ce gaskiya ne, shine Habibullahi, Rasulullahi, Nabiyullahi, Taqiyullahi, Nabiyut Taubati, Nabiyur Rahamati, Nabiyur Rahati, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji shi nabiyur rahati ne ma. Nabiyin sauƙi shine raha. Wa in ka riƙe shi duk wani sauƙi ka samu agun Allah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai kaga mun dace.
Hauka nabi.
Gashi mun riƙe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun ni'ima da daɗi muke ji a rayuwarmu. Saboda haka mala'ikun suka buɗe ƙofa. Annabi da ileka ya ga mala'iku sun fi na kowace sama. Sun yi dandazo. Sai ga wani ruwa a wata taska, wani ruwa ne, wata ƙorama ce. Allah ya ajiye ruwan su, shi ba a sama ba ruwan, shi ba a ƙasa ba. A tsakiya yake, kuma ba abin da ya riƙe ruwan, kawai da ƙudurar Allah.
Allahu akbar.
Kamar jirgi haka. Ai kaga ba can aka riƙe shi ba, nan aka riƙe shi ba. Abin da ya riƙe shi idan ka ba zai gani ba. An gane, shi ma haka ruwan yana tsaye dam kawai, yana kyalli ina sheƙi. A jikin kofin ruwan daga ciki na tangaren gol an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kalla hagu ma sai ga irin wannan taskar ruwan. Abin da aka rubuta a can shi aka rubuta a nan. Jibrilu, wannan wani ruwa ne mai kyau, mai kyalli, mai sheƙi ce a wannan awa da zaka shigo. Allah ya ƙirƙiro ruwan, wannan ruwan agun Allah guda ɗaya ne irinsa tak. Allah ya ƙirƙira da kun faiko da ice kai zaka sha shi.
Allahu akbar.
Dan Allah ka ji mala. Babu shi ruwan Allah ya ƙirƙiro dan zuwan Annabi.
Sallallahu alaihi
Annabi da izo aka buɗe ruwan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Abin da ke cikin ruwan kala biyar ne. Annabi iji ɗaya ɗanɗanin na tufa ne. Tatsatsiya wacce Allah ya matse ta da ƙudurarsa kun fa yakunu.
La ilaha illallah.
Haba mala, la ilaha illallah. Eh, a ce Allah ya sauke ka da tufa tatsatsiya, yaya? Na biyu ruwan inibi ne. Tatsatsen inibi a jiki. Na uku zuma ne, tatsatsen zuma, ba irin bana nan ba.
An gane? Na uku gurasa ce a jiki.
La ilaha illallah.
Na huɗu cikui, an san cikui ko?
Na'am.
Cikui ne amma na ruwa, gurasa ta ruwa. Ka taɓa cin gurasar ruwa?
Allah ƙara lafiya.
Eh, sai Allah masu iyawa. Eh, Allah ya iya. To ka ji gurasan ma ta ruwa ce.
Na'am.
Annabi karɓa, isha wannan, isha wannan, isha wannan, isha wannan. Yace Jibrilu, ban taɓa ganin abu mai kyau da daɗi mai daɗin haɗiya irin wannan ba. Yace Allah ne ya ƙirƙiro shi, mu kan ba mu taɓa ganin sa a nan gun ba, kawai ganin sa muka yi da kun kunan Allah. Yace kuma naka ne, kai zaka sha, kuma gashi ka sha. Annabi koma gun wannan ruwan na daban, shi kuma na hagu, sai ga abin da yake can ba shi ne a nan ba.
La ilaha illallah.
Shi kuma kala biyar.
Na'am.
Ka san da me da me? Kankana ce tatsatsiya, tatacciya, Allah ya tatse ta da kun kunu.
La ilaha
Na biyu ayaba, ka san ayaba ai?
illallah.
Wa ɗalhin madud.
Barun. Na'am.
Haka Qur'ani ce cikin Izawaka.
Ƙwarai ƙwarai ba.
Kankana, ayaba kenan. Allah ce ga ayaba nan a aljanna duma duma mawdu'in, mun ajiye ta ga 'yan aljanna. Ayaba wannan da ka gani, eh, Allah ya kirkire ta, haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
To an tatse ta ita kanta ayaba. Ga dabino tatsatse, ka taɓa ganin dabino na ruwa? Ai sai Allah sai iya abinci. Eh, to shi da kun kunu, kai ma abincin da zaka ci a aljanna Allah ne maka.
Na'am.
Sai aka tara annabi da wani irin abinci da babu shi a duniya. An gane?
Na'am.
Sannan abu na huɗu, sai annabi alaihi salatu wasalam sai ga, ka san abu na huɗu? Ka taba jin an tatse kifi?
La ilaha illallah.
Dage-dagen kifi tatsatse mara ƙaya, wanda Allah ne ya ƙirƙiro shi, ya tatse shi, ya gyara shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na biyar shine nama tatsatse dafaffe lugub.
La ilaha illallah.
Allah ne dafa naman, Allah ne dafa kifin da kun kuninsa dan ya tara annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ya ce ta Rasulullah, ga wasu kuma kalas. Annabi ya ci kowanne, ya ce a'a. Jibrilu ya ce wannan ai sai a daina cin abinci. Ya ce abincin duniya ba da daɗi Jibrilu. Ce ya Rasulullah, wannan Allah ne ya dan zuwanka. Annabi iga mala'iku dama, mala'iku hagu, gaba da baya, sun daina tasbihi, sun daina hailala, sun daina istighfari, sun koma salati na annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga tutoci kaɗawa suke, na gaya muku tutocin dan Allah i faranta ran annabi.
Na'am.
Wata tutar sunan annabi ne, wata tutar sunan Sayyida Fatima yar manzon Allah, wata tutar sunan Hassan, wata tutar sunan Husaini.
Na'am. Sallallahu
Hassan, Husaini, Fatima, ‘ya'yan waye? ‘Ya'yan annabi ne.
Sallallahu.
Allah ya wannan dan ya faranta zuciya annabi, in ya gana iga sunansa, ga yarsa, la ilaha illallah, a nan ga jikokinsa.
Muhammad Rasulullah.
Annabi da ya gaba sai ga a wata tuta an sa Alƙasim, a wata ya ga sa Abdullahi, wata tuta sai ga an sa Zainab, an sa Umma, an sa Ruqayya, a wata tuta an sa Ibrahim Mu'azzamu. Da Allah ya ɗebi ƴaƴan, shi yasa na ce ma ƴaƴan annabi Muhammad sun fi ƴaƴan kowa a duniya.
Sallallahu Gaske.
Jikokinsa sun fi jikokin kowa a duniya. Ba kamar su.
Wallahi babu.
Din da kai da girma ka ce kai waye kakanka?
Na'am shehu.
Sai ka ce wane, sai aka ce to ku ba a ce annabi Muhammad.
Na Muhammad.
Aga an kulle, an gama magana ai. To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya, wannan gidan na annabi dole a riƙe shi.
Dole.
To ka ji fa ta goma shin.
Na'am.
Da ya gaba sai ya ga annabawa guda huɗu, shi annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga annabi Adam, ya ga mutum dogo kangame mai gemu, mai gashin baki, mai saje, mai wannan abun na nan.
Na ƙarya.
Eh, ai ba ma ce mahana ƙarya, tunda na annaba ne dama ba sa ƙarya.
Ƙara lafiya.
An gane? Ya fuskarsa ta cika, yana ganin manzo Allah sai ya miƙe. Ya ce da na kusa da shi, ya sauri ka tashi kai ma. Shi ma ita nan ma kai ma tashi. Ya tashi, na gefe kai ma tashi, annaba huɗu suka tashi. Manzo Allah ito, annabi Adam ito ya riƙe shi. Yace ya habiballah, Allah ina son ka saboda kai ya halicce ni, ba dan kai ba da bai kirkire ni ba. Na ci ganyen itace, Allah ya ce kai in ci, na ci. Ya habiballah, Allah ya ce a saukar da ni ƙasa. Na yi kiransa, na yi kiransa, Allah ya mun shiru. Sai na tuno ka, na ga sunanka, na ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce a tsaye da ni.
Ya aka yi bai fitar da kai a sura irin haka ba, kuma ne tawassali da kai? Sai na ce ya Rabbi, na shiga aljanna, katangun aljanna na ga an sa Annabi Muhammad, kofunan aljanna Annabi Muhammad, lambunan aljanna Annabi Muhammad, hotel hotel na aljanna Annabi Muhammad, gidajen aljanna Annabi Muhammad, ɗakunan aljanna Annabi Muhammad, makullin aljanna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu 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 alaihi wasallam.
Ice a'a, nuhurul hurul aini, damu ɗin ƙirjin matan aljanna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ina wushi na ce haka ne, haka ne, haka ne, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Adam ne yake bashi labari. Yace to wannan ta sa Allah subhanahu wataala da ya tambaye ni, sai na ce na ga duk inda i mallaka a wajen to kai ne ago.
Na'am.
Sai na ce ya Rabbi, na san me wannan da ka jingina shi da kanka ina da matsayi. Allah ya rantse mun da zatin sa ya habiballah. Wallahi ba dan kai ba da bai halicce ni ba.
Gaske.
Da bai halicci halitta ba gaba ɗaya. Kai ne sirrin Allah kuma Allah sirrinka.
Na'am.
Ice gashi zaka je inda bai kai wani ba. In ji Adam bai ke gaya annabi. Inda ka je ya fi aljanna inda zaka je. Inda ka je mala'iku ba ya je ba. Annabawa manzanni ba mai zuwa, kai kadai Allah iwa da ice zo mu je.
La ilaha Na'am.
Gashi zaka je. Ka ce da Allah mun gode. Kuma ka ce mun daga kama kafa da kai. Duk wani abu da muka yi ikalle ka ikyale mu.
Gaske.
Adam fa matsayinsa ya kai farar hula.
Gaskiya ne.
Eh?
Na'am.
An ce kai tawassali da annabi kan to ga Adam ba uban ubanka.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai baban baba ne.
Na'am.
Ba sa ake ce ma Abul bashar, uban mutane, ba ka ake cewa da Adam ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Eh?
Na'am.
To shi ma ya zo ga baba.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi ma Adam din ga baba. Ga baban baba ya zo.
Gaba da gabanta.
An gane? Sai ce Adam wancan waye wancan? Sai ce ya Rasulallah, wannan ai shine wanda ake ce masa Annabi Sha'aya.
Sallallahu Na'am.
Ce to shine Annabi Sha'aya. Ya zo ya durƙusa gaban annabi, annabi ya ɗago kafaɗarsa.
Na'am.
Ya ce Sha'aya. Ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsiran Allah da aminci tabbata gare ka.
Annabi Muhammad.
Alhairi gaba ɗaya yana wajenka, alhairi kamar Allah ina gun al'ummarka.
Gaske.
Sallallahu alaihi
To ka ji bayan da annaba suke ba mu shaida.
Na'am.
Yace waye wancan? Yace wannan shine Suhununu. Wani annabi ne.
Na'am.
Suhununu.
Allah ya ƙara lafiya.
Suhununu ya taso irki annabi. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Alhairin Allah kaf, rahama Allah kaf tana gunka, tana gun al'ummarka.
Gaske.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Wallahi dole.
Ana sa annaba ana samu.
Wallahi ba.
An gane?
Na'am.
Sai ga wani annabi. Sai ce wannan kuma wani annabi ne? Sai ya taso da sauri, da sauri ba.
Na'am.
Yazo ce ne Annabi Iliyasa. Yace to kai ne Iliyasa? Yace ne Iliyasa. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Alkhairin Allah, rahama Allah, afuwa Allah, gafara tana hannunka, tana gun al'ummarka.
Mm. Na'am.
Sai Annabi Adam ya ce to ba za fa mu baka ba sai mun marakiya. Mala'ikun nan suna salati gaba da baya, dama da hagu. Annabi sai da ije annabawan nan suna bin sa, Adam ice to ba za mu rabu da kai ba. Sai ka yi shaida mu agun Allah, masoyanka ne, masu bin bayanka ne, ko mun girmama ka ko mun sallama maka.
Na'am.
Ke.
Jibril ce annabin Allah ya mun sallah. Ka ji fa?
Na'am.
Ka duba annabawa da mala'iku suka yi layi a bayan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suhununu, Sha'aya, Iliyasa, Annabi Adam.
Na'am.
Ba su huɗu ba?
Su
Suka bayan annabi sallah, mala'ikun nan gaba ɗaya suka bayan Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine taska Allah. Shi annabi taska Allah ne.
Na'am.
Duk wani abu da zai fito kuma daga taskar Allah yake fitowa.
Gaskiya ne.
Waye taskar? Manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi
Alayhi salatu wassalam. Ai ka gama ji daɗi.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala in sallah da annabi ya sallah, wayannan annaba suka biyo shi, ana tafiya dama salati, hagu salati, gaba salati, baya salati, sama salati, ƙasa salati. Allah ce Jibrila a gaya mala'ikun nan kan wannan isakan ɗaya baya annabi salati. Suna yi ina yi, suna yi ina yi, suna yi ina yi. Ka ji fa matsayin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suna yi, Allah ne kuma ce kar a daina sai ya je ya dawo ana salati.
Na'am.
Annabi da ya gaba sai ya ga wani mala'ika mai wuyar gogayya, mai mummunan gani, ya yi kicin kicin, ya sha kunu, ya ɓata rai.
Na'am.
Annabi da ya ga ɓacin ran mala'ikan sai ya ce salamu alaikum. Sai mala'ika ya kau da kai aka kalli can.
Annabi koma fuskar mala'ikan ya kuma cewa salamu alaikum, ya kuma da fuskar sanan. Ta uku ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala'ikan sun kuda kai kyamsa sallama. Sai annabi ce Jibrilu, wannan wani mala'ika ne baya amsa sallama? Sai ce ya nabi Allah, wannan shine mala'ika Maliku mai tsaron wutar jahannama, tana hannunsa, jahimu tana hannunsa, lazza, sakara, hudda, mahawiya, sa'ira, su bakwan nan suna hannunsa. Shine mai sarrafa wuta idan ka mata tsawa ta nutsu, shine mai zabaniyawa. Allah ya ƙirƙire shi da fushinsa da bala'insa da musifarsa, ya cuɗanya shi da azaba da bala'i, ba tausayi. Da haka Allah ya ƙirƙire shi, an zare ma duk wani tausayi. To da Allah ka ji maganan nan. Sai annabi ya matso kusa da shi, sai ce Maliku, ina so ka nuna wutar jahannama. Sai ce a'a ya nabi Allah, ba za ka iya kallanta ba. Sai ce ina haɗa ka da girman Allah, ni zan iya kallanta. Ice ya nabi Allah, ba za ka iya kallanta ba. Ka ji biyu? Sai ji kira min jihatullah, ai min jihatul aliyul a'la, daga zatin Allah mafi buwaya da girma da ɗaukaka. Ya Maliku la takhalif habibi Muhammadan. Allah ya ce ya Maliku, kakka saba masoyina Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da ya ja ka ja ɗin nan, Allah ce zan shafe ka daga cikin mala'iku, in ɗauko wani in bashi aikin kai kuma in fitar da kai. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya yi kan wuta jahannama.
La ilaha illallah.
A sakan sai ga ta fau. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da girma yake, annabi da martaba yake, annabi daraja yake, annabi ɗaukaka yake. Allah ina san annabi, annabi yana san Allah. Ka ji ba? Aka yaye wutar. Ice Jibrilu, tun daga sama ta biyar aka juya sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama.
La ilaha illallah.
Aka hasko ma wutar jahannama daga sama ta biyar. Sai annabi ga mata takala ta tafi, ice Jibrilu zo mu je. Sai Allah subhanahu wataala ce da Jibrilu manna masa wannan abun. Sai aka ɗauko Allahu aka manna annabi a nan gabansa, Allahu a nan ɗin bayan annabi, Allahu a nan ɗin annabi, Allahu a nan ɗin annabi. Kaji hudu? Aka dasa kuma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah akan goshin annabi. Allah ce ku shiga, in bai yi wannan ba, in ya shiga wutar za ta mutu, ba za mu sa ɗan wuta a wuta ba.
La ilaha illallah.
Kai annabi Muhammadu wasa ne? Kaji ba? Allah gafarta mala. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa Allah ya ba ado da Allahu. Aka dasa ma kambi. Na rantse da Allah, da Allah bai ba wannan ba, Allah ya ce in ya shiga wuta, in ta mutu har abada ba mu da dan wuta.
La ilaha illallah.
Sai da Allah ya kirkiro ta azabar a yi ta, amma wuta babu. Annabi wasa ne?
Na.
Yan uwa, a riƙe annabi, a girmama annabi, wa waqiruhu wa azimuhu. Lalle a ji nauyin manzan Allah, a girmama annabi, ai tosali da annabi. Mai alfarma ne a gun Allah, mai daraja ne a gun Allah, tsarkakakke ne a gun Allah, sirrin Allah ne Allah sirrinsa. Allah bai kirkiro wani abu kamar jikin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Allah bai wani abu kamar ruhin annabi Muhammadu ba. Ya fi kowa tsada, ya fi kowa martaba, ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka da haske a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ba shi za a riƙe a tsira ba? In ba annabi ka samu, duk wanda ka samu shirme ne.
Gaskiya ne.
To, ‘yan uwa, annabi gashi ya tunkaro wuta.
Ke.
Hadiminsa, hadimu wanda yake wutar daka tsawa, sai koma yana sunkuya gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Jibrilu, na ga an sa masa Allahu a nan ƙirjinsa, Allahu a bayansa, Allahu a wannan dantsan, Allahu a wannan dantsan, an rubuta man la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah akan goshinsa. Ce Allah ne ya dasa masa. Baka ga kawai man mannuwa suka yi jikinsa ba, ba ni na manna ba, kun fai ni ce ta zo ta manna mu, kun fai ni kuma Allahu ne.
Gaskiya ne.
Da na tambaya sai Allah ya ce in ba mu wannan ba, in ya shiga wuta, in ta mutu har abada ma mu da dan wuta.
La ilaha illallah.
To, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To tun daga nan Maliku ya ji an faɗi wannan kalma, ya yi wasa, sai ya fara ladafi shi ma a nan.
Na. Dole.
Zabaniyawa na cikin wutar suka fito, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya khiratullah, assalatu wassalamu alayka ya sabatullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Mai kujera ɗaya dindindin a fadar Allah.
Kaji ba?
Na'am.
Zabaniya ba wanda su ba sa dariya. Da katsawa suke, amma ga suna ladabi, suna murmushi, suna salatin annabi.
Mm.
Suna kawo gaisuwa ga mai babbar fada a babbar fada.
Mm.
Eh, manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce, Maliku, muna so a nuna mana waje-waje a wutas.
Na'am.
Kuma mu ga me yasa ƴan wuta a wutas.
Ta.
Wani aiki suka yi Allah ya ba da photocopy su a wuta. Ya ce haka ne ya Rasulallah. To mata, mata na jama'ar al'umman musulmi, ga saƙo daga annabi Muhammadu.
Na'am. Mm. Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ballik anni walau aya.
Na'am.
Ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce.
Mm.
An gane?
Na'am.
Mata ku iyaye ne, kuma duk girman annabi, duk martaba annabi, duk darajar annabi, duk ɗaukakan manzo, wacce ta haife shi mace ce?
Na'am. Mm. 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 Gaske.
Annaba biyu ne rak mata ba su haife su ba.
Na'am.
Annabi Adam shi kaɗai ne ma.
Na'am Shehu.
Annabi Isa ɗan Maryam ake ce masa.
Ya ƙara lafiya gaskiya.
Ko?
Gaskiya ne.
To shi kaɗai ne mace bata tsuna ta haife shi ba, annabi Adam.
Na'am.
Shi ma dan Allah zai fidda aya a kansa ne.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To annabi da ya shiga, mala'iku dama da hagu suna ta salati, da igangara sai iga wata mace.
Na'am.
An ɗauki mashi na wuta, mashin wuta fa, ba zabaniyan wuta sun ɗau mashin an tsira mamanta na dama, an tsira mamanta na hagu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Gun yana tafasa, mutuwa ce, an kashe mutuwa ba za a yi ba.
La ilaha illallah.
Ai dama ba mutuwa shi sa ai.
Mm.
Annabi ikau da kai ce, Jibrilu, wannan wace mace ce ake mata wannan azaba? An ɗau mashi an huda nonanta nan, an hudo da wannan, kuma ga mashin wutar ya damɓara akan ƙirjinta, an ɗebo ruwan darma an zuba wa ƙirjin nata ya kwaranya ƙasa, fatar ta zube, sai ta dawo a zuba, ta dawo a zuba, ta dawo, haka ake mata.
La ilaha. Na'am Shehu.
Ice ya Rasulallah, wannan ita ce matar da idan mijinta ina ta da sunna za ta ce ba za ta yi ba sai ya ba ta kuɗi, wannan kuɗin kuma kama ne da zina bayan sadaƙin da ibiya.
Sallallahu. Na'am. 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 Na'am Shehu.
Sai ya ba da wannan kuɗi sannan ta yadda su jima'i da shi. Ta gaya ma baƙaƙen maganganu, ƙirjin nan nata da take juyawa da farjinta.
Na'am.
Shi za Allah ce a soka mashi a maman na dama, ya fito a na hagu, ya manna a ƙirjin, sannan a zuba mata ruwa ana cewa man gelo kamar darma, kamar rasas, ba ita ce darma ba?
Na'am. Na'am.
To za a zuba ta kwamɓalo cikin farjin nata. Shi wannan ruwan darma i jima'i da farjin nata tun ta taki mijinta na sunna annabi Muhammadu ya jima'in da ita.
Sallallahu.
Shi sa mata wacce duk ta san mijinta sai ya ba ta kuɗi za ta yadda da shi, sai ta ga dama za ta yadda da shi, sai ya siyo mata wata kadara za ta yadda da shi, sai ya ba ta wani abu daban sannan ta yadda da shi bayan sadaki da ya biya.
Mm.
To ga saƙon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk matar da take tsoron Allah, ta yadda da annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, to ga saƙo, ta tuba, ta ɗora hannunta akan tafin mijinta.
Mm. Na'am Shehu.
Ya mijina, da ban san wannan bala'in da musiba ba ne zai same ni, amma kai mun afuwa, daga yau na daina.
Mm. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka yafe min. Yace ya yafe mata. To wancan laifin da kika yi an yafe, wannan narkon azaba ba za a yi miki ba. Shine amfanin saƙon annabin.
Sallallahu alaihi Na'am.
Kin ji saƙon kin karɓa. Wannan an ce annabi ya faɗa hadisi, na gani cikin Bustanul Arifina, idan mace tana kan raƙumi, wannan ɗan tozon na ba jagob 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 jagob, sai mijinta ya ce ke zan yi jima'i da ke a haka, ta yadda in ma faɗo ne su faɗo, ta yi jima'i, da za ta ƙi sai an mata wancan azabas.
Mm. Na'am Shehu. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am Shehu.
Idan mace mijinta bai da lafiya, idansa ina ruwan kwantsa, hancinsa ina zubu da irin koriyar majinan nan, an gane?
Na'am.
Bakinsa yana karɓar wani irin yawo mai wari, da za ta sa, annabi ce ta tsotse idan nata igyaru, ta tsotse majina hanci,
Ƙara lafiya.
ta sirɓe ta, ta kama bakin ta tsotse ta.
Subhanallah.
Annabi ce wallahi bata biya haƙƙin miji a kanta ba.
La ilaha illallah.
Shi sa kar ku kula da malaman da suke wa'azi suke ba ku dama ku saba miji.
Na'am Shehu.
Kuskure ne wannan, gaskiya muke gaya miki.
Mm. Na'am Shehu.
Ɗaya kenan.
Na'am Shehu.
Annabi ce Allah ka tsara al'ummata, Allah ka sa saƙon da zan ba su ya shiga kunnensu.
Amin. Amin Shehu.
Kina ji kika tuba, shikenan.
Na'am.
Annabi ya gaba sai ya ga wata mace La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
An ɗauki mashi, jan mashi na wuta, an ɗaura hannunta na dama a jikin pole, wannan ma hannun a jikin pole, ƙafarta a jikin pole, wannan ma jikin pole, ga wuta tana ci kuma tana cikin wutar. Aka ɗauko rigar wuta aka sa mata, aka ɗauko sarawili wandon wuta aka sa mata, Allah gafarta malam. Aka ɗauko kwallin wuta aka yi mata kwalli da shi, aka ɗau mashi ake caccaka farjinta, kuma jikinta ana ɗauko ruwan zafi ana zuba mata, fatar ta sai ta koma ƙwaron gwal. Allah ya ce koma inda kike fata, sai ta dawo. Haka ake ta mata. Annabi kau da kai ya ce Jibrilu, wannan wace mace ce ake mata wannan azaba? Ya ce ya nabi Allah, ilimin ka ya riga sai ya Rasulallah, ita ce matar da tana da miji na aure, miji na sunna, sai ta bar ta je ta yi zina da mijin da ba nata ba. Wani mijin ne a waje, ƙanin mijinta ne, ɗan mijinta ne, ɗan uwanta ne, ɗan uwan mijinta ne, can wani ne daban, an gane. Sai ta je ta yi zina da shi dan ya bata kuɗi. Wannan matar ita ce Allah zai mata wannan, hatta in aka saka ta a wuta shikenan ta ɗaro ma a ce innaha alaihim fi amadin mumaddada.
Musa Na'am.
Wacce duk take wannan aikin zina a bayan idan mijinta, Allah yana kallanta, mala'iku raqibu da atid suna rubutawa. To ga makomata. Shi sa mata, ga saƙo daga annabin rahama annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk matar da take zina ta ji matsayinta.
Na'am Shehu.
Idan kika ji, ki tuba, ki daina, ki ɗau hannunki akan tawo miji ki ɗora, ki ce na yi ma kuskure, na yi ɓarna ne ta'adi, ba a kama ni ba, dan Allah kai mun afuwa. Me kike? Ta ce kawai tsaya iya nan. In ka ce ka gafarta ka yafe mun, shikenan magana ta ƙare. In miji ce to kar ki ƙara yi, kai kuma kai afuwa, kai gafara.
Na'am.
Ice na gafarta ne afuwa, duk da bata tona ma menene ba. Miji yana fita sai ki wanka, ki yi alwala, ki sallah, ki ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah na tuba, ai mun afuwa. Allah mijina bai sani ba, ne zina da kaza, ne zina da kaza. Allah na ji wa'azi, zaka kama ni da laifi, zaka kona ni, ni bai waƙa ce. Allah ne nadama, ba zan ƙare. Allah mun afuwa. Mijin ya yafe mun. Allah ya ce a ɗauko diwanin diwanin zunufin nata.
La ilaha illallah.
So nawa ta zina? A ce so 30 ne. Mijin ya gafarta mata. Allah ya ce to zunufin zinar mu sarrafa shi a maimar da shi lada, dan ta ji tsoron mu ta mana nadama, mu kulla mata alhairi, sai a canja wannan laifin duk abin muke da su rahama Allah.
La ilaha
To kin ji, in kin ji kin tuba, kin kiyaye dokar Allah.
La ilaha
Wannan sako ne daga annabin rahama, annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Idan kin ji kin tuba, inna Allah gafurun rahim. Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba, rahimun mai jin kai ne in ya karɓi tuban naka.
Allah saka da alkhairi.
To kaji, shi sa mata a tuba, a daina, a kiyaye, za fa a mutu, za a mutu, za a mutu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin Shehu.
Annabi ya gaba sai ya ga wata mace, mala'iku sun mata tumbur tsirara, an kamo harshenta.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An jawo an ƙara matsawo harshen, an nannaɗe shi a wuyanta, an ɗauko fatsa, ka san fatsa?
Na'am Shehu.
Irin ta kama kifin nan mai ƙallemi, an sakalo harshen, an jawo ta ƙarƙashinta, an dawo da shi gashin kanta an naɗe. La ilaha illallah. To Allah ba shi ya azaba ba, shi ta dafa azaba.
Gaske.
An gane?
Na'am.
An ɗaɗɗaure ta tabau, mata tana ihu, tana kuka, tana birgima akan wuta, tana fashewa fas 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 fas, tana fatattakewa, sai ta wuta ta rubar da ita.
La ilaha.
Allah ce naman ya dawo kuma i dawo. Ina irin abin na gasa balangu, haka ba ake sata.
Na'am Shehu.
In nan ya fafas fafas, nan ya tas tas, nan ya kunkumbura ya fashe. Wallahi al'azim mutuwa ce babu. Ai Allah gwani ne, ya ce mutuwa ɗaya ce, in ka zo gaban mu ka daina mutuwa. Mutuwan ma kashe ta ake yi, sai dai azaba kawai.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ce ya Jibril, wannan wace ce? Yace ya Rasulullah, biyayya da ladabi na gare ka.
Gaske.
Ya aminallah, wannan ita ce matar da take kallon mijinta ta ce mummuna, ƙazami, ɗan iska, mara mutunci, Ba dan kaddara ba da ban aure ka ba. Ta zagi uwarsa, ta zagi ubansa, ta gaya ma bakan magana yanda ranta ike so haka za ta yi masa. An gane ai?
Na'am Shehu.
Ta faɗi maganganun da take so a gaban mijin nata, ko bayan da zai da ita, ko ka sake ni, in kai ɗan halal ne ka sake ni, in uwarka ta ɗiga ma jini ka sake ni. Matarsa ce, ya ba ga waliyai an yi aure, ga sadaki, ga shaidu, ta kalle shi ta zage shi, ta taka dokar Allah, ta taka dokar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To matar da take wannan harshen nata, shi sa Allah ke sa a janyo shi, a ƙara matsawo, izo ƙirji, a nannaɗe shi a wuyanta. Dan Allah ka ji. Shi sa duk matar da za ta ce da mijinta sake ni, idan laifi ya miki kira waliyanki. Dalilin da isa Allah ya ce ba aure, annabi ce wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin.
Mm.
Babu aure sai da waliyi na namiji da waliyin mace da sadaki da shaidu.
Mm.
To in wani abu ya faru kira babanki ko babanki. An gane?
Na'am.
In ta zo ya nemin kaza, ine min kaza, ine min wulakanci kaza, sai a kiransa kai ba a bata ka dan ka wulaƙanta ta ba. Aure ne ya haɗa ku da ita, an raba ta da babarta, babanta, gidansu, danginta kaf, an ce an haɗa an ɗora ta a kananka. In ƙwaya zarra ka zalunce ta, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Gaskiya ne Shehu.
Amma in ta buɗe baki ita kuma ta ma wulakanci, Allah ba zai ƙyale ta ba.
Na'am.
In ba ta son ka akwai hanyoyi da ake bi, sai ta faɗa.
Na'am Shehu.
Ba ga hul'i ba, a je kotu ba zagin ka ba sake ni, ta je gaban alƙali, mijina ba na son su saboda kaza saboda kaza, a karanto ta ƙya ce to a yi mata hul'i, shikenan.
Mm. Gaskiya ne.
Addini ba haka yake a zaune ba.
Na'am.
Sai a raba ku da ita a nutse, amma ba ki zage shi ba, ki zagi iyayensa, in ka ko ki cakume shi, la ilaha illallah.
Mm. Muhammadu Rasulullah.
Ka ga mace mai cakuma ƙirjin mijinta, ta jijjiga shi, ta haɗa shi da garu, sai ka sake tana cikin bala'i da musiba. Wannan azabar da annabi i gani i faɗa shi za a yi mata.
Mm.
Ya ku mata, ana cewa ku iyaye ne, to idan kin ji wannan wa'azi saƙo ne daga annabi, ya ce ballik anni walau aya.
Na'am Shehu.
Ki yi ƙoƙari ki tuba ga Allah. Mijina na zage ka, mijina ki kwantar da kai, nema wulaƙanci, na ce kai mummuna ne, na ce kai damimi ne, mummuna ne kai, kai mun afuwa ka yafe mun, na ci kwalarka, na haɗa ka da garu, na buɗe baki na gaya ma kalma ta ka sake ni ko na zage ka, to ina neman afuwa ne, nadama, ba zan ƙare maka ba, ka yafe mun. Ki faɗi ki rungume ƙafarsa kina kuka. In ya ce to taso, na yafe miki, Allah ya yafe miki, magana ta ƙare.
Gaske.
Kin samu nadama, sai ki je kuma ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu, ki istighfar nan da na faɗa guda uku zaki, Allah zai gafarta miki, Allah zai miki afuwa.
Na'am Shehu.
Amma in kin nuna ke mace ce mai taurin kai, to Allah yana da zabaniyawa, ina da wutar jahannama, wallahi ina da jahimu, ina da lazza sakara hudda mahauya sa'ira, guda bakwai ce, kowace irin aikin ki nan za a saka ki.
Gaskiya ne Shehu.
To ka ji abin da annabi ya gani. Shi yasa wajibi ne mata ku kula, ku nutsu, wannan duniya ba matabbaciya ba ce. An gane?
Na'am.
Wannan duniyar yau kana nan gobe ba ka nan, ko ba shawara za a yi da kai yau za ka mutu ko gobe, a'a. Fa innal mauta yatikum bagatatan, mutuwa za ta zo muku kwatsam.
Na'am.
To shirya.
Da saka da
Allah bai ce za ki dawo a duniya ba.
Na'am Shehu.
Saboda haka wannan gaskiyar magana kenan. Wannan kenan. Annabi ya gaba sai ga wata mace an ɗauko mashi adadin gashin kanta, la ilaha illallah, kowace ƙofar gashi an sakala mata wannan mashin na wuta, hayaƙin yana ƙonewa, ina toyewa, warin kanta ina tashi.
Muhammadu Rasulullah.
Subhanallahi.
Mm.
Kaji ba, mala'iku suna marinta da harshen wuta, lahibun nari, harshen wuta fau fau, sai fuskar ta zuba a ƙasa.
Inna lillahi.
Allah ce ta koma, ta koma, gashin kan a kwaikwaye shi gaba ɗaya izube ƙasa. Allah ce koma gashin, gashin ya koma. Su kama gashin kan su wujujjiga ta, su fuska ya zube. Allah ce koma inda yake.
Hai.
Allah ba shi iya azaba ba, gafarta malam. Ka ji azaba kala kala malam. Ka ji ba? Annabi ce Jibrilu, wannan matar me ta ake mata wannan azaba? Ya ce ya Rasulallah, biyayya da ladabi na gare ka ya Rasulallah.
Sallallahu.
Ita ce matar da in za ta unguwa sai ta fito da gashin kanta, Wanda yake ajanabi ya gani, ba ta yin wannan lullubin da aka ce a yi. Saboda haka wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku su mata wannan azaba.
Na'am.
To matar da za ta fito da kitsanta waje, ko ta taje gashi ta fito da shi waje don mijin wata igani, a ga gashin kanta ba don mijin ta yi ba, to kun ji azabar da ake yi. Ta ɗau mayafi ta ɗora shi a nan kafaɗa, ga gashin kanta a waje kowa yana kallo. An gane?
Na'am.
Wata ma ta fito da shi nan, ke ba karuwa ba, ke ba budurwa ba, ƙwara ma an budurwa ce za mu zo babunta akwai ɗan sauƙi ita ce haka.
Na'am Shehu.
To dan mai aure ya gani, ya ga gashin nata ya cika cif, kai ya je ya aure mai
Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, an gane? Amma ita wannan wacce Allah ya mata wannan baiwa, kina gidanki da miji, to haramun ne wani miji iga gashinki a waje. In kin yi wannan, to kin ji fa saƙon Annabi Muhammadu ne. Manzon Allah baya magana da san rai.
Na'am Shehu.
Manzon Allah mai gaskiya ne. In ya faɗa abu kuma Allah ya tabbatar da maganarsa. Shi sa ya ce a isan muku da saƙo, ya ce ballik anni walau aya, ku isan mun da saƙo ga al'ummata ko da aya ɗaya ce, to ga aya ɗaya.
Mm.
Duk matar da za ta unguwa ta rufe gashin kanta. In kin saba fito da shi kina tafiya ana gani ke ga mai yawan gashi, wa za ki nuna ga yawan gashi? Ke da za ki je aljanna a baki gashin da tun da kanki sai ya taɓa dunduniyarki.
Na'am Shehu. La ilaha
Na rantse da Allah canza musu kai ake. A zuba miki gashi sun kub, wannan in kika yi kitso, la ilaha illallah, kika tsaga gashin kanki dara-dara wanda Allah ya miki, ki koma ki nemi wannan abun Allah.
Na'am Shehu. Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah.
Saboda haka duk wanda ya irin wancan, duk wacce ta sake ta irin wannan gashin kanta ya fito, mala'iku suna tsine mata, annabawa suna tsine mata, an gane? Sannan bishiya tana tsine mata, in ta gifta dutse yana tsine mata, Allah subhanahu wa ta'ala yana tsine mata albarka.
Ya Allah.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
Ubangijin ki tsine miki saboda kangarewarki da butulcewarki da rashin jin maganarki da taurin kanki. Baya wa Allah taurin kai, da ya jefe ki da azaba magana ki ta kare. Saboda haka ina kira ga matan muminai, matan musulmai, mata masoya Annabi Muhammadu, masu jin maganar manzon Allah, to a gyara gashinka, a kiyaye duk inda za a sa ɗan kwala a ɗaure, a ka hijabi a sa.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi Na'am.
In ba za ki sa hijabi ba, ɗau atamfa ko yadi rufe gashin kanki, shikenan kin huta. To kaji wacce ta zante wannan ta'adin, tana fito da gashin kanta, mijinta mai mata magana ta daka masa rara, to ta tuba. Ƙofar tuba a buɗe take, ba a ce in kin tuba Allah ba zai karɓe ki ba. Ki tuba ga Allah, ya rabbi mijina baya nan ko ina nan ina fito da gashi na saboda na fi ƙarfinsa, bai sai hana ni ba, bai sai sa ni ba. Ya rabbi na tuba gare shi, Allah na zo in tuba gare ka ne na dama, ai mun afuwa, ba zan ƙara fito da gashin kaina a janibi ganni ba. Take Allah zai ce to adadin ganyen da ya tsine mata, la ilaha illallah, kai Allah fa afuwun ne gafurin ne.
Muhammadu Rasulullah. Gaske.
Adadin ganyen bishiyar da ya tsine mata, da adadin mala'ikun da suka tsine mata, da adadin annabawan da suka tsine mata, da adadin tsinewar da Allah ya Allah ce duk mu tattara mai mata afuwa, mu mai da shi lada, mu ɗora a mizani, ta ji tsoron mu, tai mana nadama, za mu karɓe ta.
Na'am. Mm. Allah.
In ba ki karɓi wannan ba to kin ji azabar da za same ki. Ki tuba, Allah zai gafarta miki, miki rahama, ki ci gaba da biyayya mijinki.
Na'am.
Ita wannan duniyar ana so ki ɗan yi guziri zuwa lahira, ba a dawwama ciki.
Mm. Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Kalli matan bayan da suka yi, ya suka ɗore, magana ta ƙare.
Mm. Na'am.
Allah ka samu dace.
Amin Shehu.
To wannan kenan.
Na'am Shehu. Mm.
Annabi yayi gaba, ɗan uwa, sai ya ga wata mace ƙafarta an sa ƙusa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ƙusa, an kakkafe ƙusa akan ƙafarta.
Sallallahu alaihi
Hannunta nan tsakiyar tafin an kakkafa ƙusa. An gane?
Na'am.
Kanta nan goshin an kafa ƙusa ta fita ta bayan bishiyar azaba.
La ilaha illallah.
Shajaratu zaqum, bishiya ce ita kanta bishiyar Allah ce ta azaba ce.
Mm.
An ɗaɗɗaure ta a jiki. Mala'iku suna tafkata, suna fallata, suna ɗaukan mashi, suna tsira mata a goshinta, suna caccaka a ƙafarta, ƙafarta ta ɓula-ɓula ta kumbura sintsir, mutuwa ne babu.
Mm. Subhanallah.
Sannan sai a ciki a kwance ta da kusar, sai a kiba ta auta, sai ka ji fas fas, sai a dawo da ita kuma kabe ta da kusa.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ya ce, ya Jibrilu, wannan wace mace ce ake mata wannan, me laifinta, wani aiki ta yi a duniya? Ya ce, ya Nabiyullah, ladabi da biyayya na gare ka, wannan matar ita ce matar da in mijinta baya nan za ta fito tun daga cikin gida, ta bar soro na ɗaya, soro na biyu, ta zo ta rinka leƙa mazajen wasu suna kallanta tana kallon su, har ma ta kai mazajen su rinka tamin ɗin lokacin leƙowarta. Da ta to su leƙa ko ta fito, kai mai kuɓewa yaka, mai tattasai, mai salad, zo in siya. Ba haka matan suke ba?
Na'am Shehu.
To na rantse da Allah, duk matar da take wannan, kaga wannan azabar da annabi gani sai an mata.
Subhanallah.
An gane ai?
Na'am Shehu.
Saboda haka ko mijinta baya nan, yana fita sai ta ɗau mayafi ta shiga makota, ta shiga makota ba da izinin mijinta ba, ko ta yi sata unguwa ba izinin mijinta.
Na'am Shehu.
Ko da babanki ne ya mutu, a ce ya mutu murus, sai aka ji wata kissa.
Na'am Shehu.
A zamanin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, sai ya ce da sahabbai, ku gaya matanku kar su fita unguwa ba kwana, kar su leƙe ba kwana, kar su ɗaga murya ba kwana.
Sallallahu alaihi Na'am Shehu.
Me wannan Allah yana fushi da ita. To akwai wata mace, matar sahabi ce na manzo Allah, an ce ma ita ce matar Ibn Aqramal Ajalani.
Na'am Shehu.
An gane? Ibn Aqramal Ajalani matarsa.
Na'am.
Babanta inda mijinta yi auren ya kai ta, Ibn Ajramal Aqalani, gida uku ne tsakaninta da gidan babanta.
Na'am.
In aka yi ihu daga gidanta za a ji a gidan babanta.
Na'am.
Sai ya ce, to za mu tafi yaƙi, sai mun dawo. Annabi ya ce a gaya muku ba leƙe, ba ɗaga murya wani ji, ba sata unguwa, ba shiga gidan makota.
Sallallahu alaihi Na'am.
Kuna ji? Eh. Sai ya tafi. To tsaya ka ji matan aljanna.
Eh, Shehu.
Kawai yana tafiya, babanta sai ya kama rashin lafiya. Aka zo aka ce, ke ai babanki ba lafiya. Ta ce, to mijina baya nan kuma ya ce annabi ya ce. La ilaha illallah. Mata, ku riƙe maganar manzon Allah, za a sha.
Na'am. Gaskiya ne.
In an ki za a ci duka.
Gaskiya ne Shehu.
Ka ji ba?
Na'am Shehu.
Annabi mijina ya ce, annabi ya ce, in ba sa nan kar mu fita ba izinin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kuma yanzu misali ma lokacin waya ce, ki ɗauka ki buga ma, ga wata matsala ta zo mun, in ya ce eh, in ya ce a'a.
Na'am Shehu. Kawai shi kenan.
Ka ji ba? Wancan su ba wayas.
Na'am Shehu.
Suka tafi, sai ubanta ya kama suma, suka to
Allah cikin yaya.
Yayyanta da ƙannanta, menene ya same ki? Wallahi baba ne yake suma, aka ce ki to. Ta ce, in na zo ba zan ɗauke masa suman ba, ba zan ɗauke ma cutar ba. Ko mijina ya ce, annabi ya ce kar fita baya nan, in na fita zunubi zan yi, in saba annabi, in saba Allah, a zo a yi mun azaba. Allah ya sauke, Allah ya bashi afuwa. Ga ɗan wani abu ma aje, mu ba ma so ke ba za. Sai suka tafi. Mijinki yanzu, mijin naki shine yau babanki. Ta ce a'a, maganar Annabi Muhammadu ita tafi ubana, sai na bi annabi.
Sallallahu Gaske.
Aka tafi fa can, sai baban nata, an gane, sai ya mutu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ya mutu, suka to ana ihu, ana tsalle, ana tuma, sai ki taso, taso, taso. Da ce me ya mutu? Ta ce, Allah sarki baba, Allah ka ji kan baba, Allah ka gafarta baba, Allah ka yi baba rahama, Allah ka yafe wa baba, Allah duk laifin da ya ma Allah ka yafe masa.
La ilaha
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Mata ku ji fa isan nan ta ki fita. To idan matar yanzu ce ko, la ilaha illallah, Allah sai dai a sa ta autas.
Allah cikin yaya.
Ai tun da ya fara suman nan ma za ta fita.
Na'am.
In ko ya mutu ko idan ta ɗauko mayafinta an tana kuka haɗu da ita kai mijin bata ba gaya ma ba.
Na'am Shehu.
Ka ce ina za ki? Baka ba sani ba, baba ne ba ya mutu, shi kenan, wai baka damu ba.
Na'am Shehu, gaskiya ne.
Ka ji ba?
Gaskiya ne.
Doka Allah ina ruwanta da baba? Ka bi kawai Allah, ka bi Annabi Muhammadu.
Kenan.
Wallahi duk matar da za ta fita ta leƙa ta ga mijin wata, ta leƙa ta kira mai abun siyarwa waje, ta sata unguwa, an gane, ta ɗaga muryarta wasu na ji, na rantse ma da Allah sai ta haɗu da wannan azabar. Ko kuma ka ga mace ta tafi hanya, an ce kar ki ɗaga murya, ta tafi hanya tana cin cingan takal takal takal, kina cin gudan garaushin wuta a bakin ki baki sani ba. Ko tana shan rake, ko tana cin wani abu dai na daban fa.
Lafiya.
Ai kaga bala'i ne wannan. Ya ke da ake so a gyara ki, a mutunta ki, a girmama ki, Annabi ya baki gwalagwalan darajoji, za ki wasa da damarki. To ka ji ba matan nan abin da ta yi. Ta ki fita ta yi ma addu'a. Annabi yana filin yaƙi a zaune. An gane? Sai ga Jibril ya zo. Ya Rasul, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Ka gaya wa Ibn Aqramal Ajalani ya gaya matarsa saboda jin magana ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babanta bai da lafiya ta ki zuwa. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Babanta yana suma ta ki zuwa.
Biyu.
Babanta ya mutu ta ki zuwa.
Uku.
Ta ce ba don ko sai ta bi ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Amma sai ta ce Allah i gafarta masa, Allah duk abin da ya maka yafe masa. To suna da matsala tsakanin babanta da Allah ɗin kuma. An gane?
Na'am.
Ƙatuwar matsala, ba ƙaramin matsala ba, tana tsakaninsu wanda Allah zai ma azaba. Allah ce da Jibrilu, wannan matar wacce ta bi annabinmu, mu ta bi ba annabin ba.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ka ji ba? Shi sa in ka bi manzon Allah, Allah ka bi. Ya ce mu ta biyayya, mu ta girmama, ya kamata mu girmama ta. Babanta da matsala, amma darajar addu'ar da ta yi ita kadai a duniya na karɓa addu'arta. Dan Allah ka ji maganan nan. Allah ce Jibril ka gaya ma'aiki, babanta dan wuta ne, za mu firgita shi a wuta, amma darajar mata ta ki fita, ta yi biyayya ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce mijinta da ya kai saƙon an gafarta masa.
Allahu akbar.
Ita matar da ta yi wannan, Allah ce a tabbatar mata da mun bata aljanna.
Na'am Shehu.
Shi baban nata addu'ar da ta duk an karɓa, an gafarta, an ma afuwa, an ma rahama.
Saka.
Dan Allah dan annabi, inda ta fita ya za a yi karatu? Eh.
Zai mutum.
To wajibi ne mutum ya kiyaye da dokokin da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu
In baka ji maganar manzon Allah ba, to ka ji maganar zabaniyawa.
Gaskiya ne Shehu.
An ci duka.
Na'am Shehu.
To ka ji ba? Saboda haka duk matar take leƙe, take kira mai abun siyarwa, duk matar da take sata unguwa, take ɗaga muryar tana gidan miji, mazajen wasu na jiyo muryarta. To ga sako daga Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ya ce ballik anni walau aya, a isar da sako na ko da aya ɗaya ce. To ga saƙon Annabi. Ke mace da kike wannan, kin ji azabar da Allah zai miki, to ki tuba.
Na'am Shehu.
Kan ki mutu kina da dama, kina da lokaci. Ya rabbi, na fita bai sani ba, na shiga makota bai sani ba, na yi sata unguwa, na daga muryata, na ci cingan akan hanya, na ci awara akan hanya, na ci kosai akan hanya, na ci biski akan hanya, na ci abu akan hanya. Allah ai mun afuwa. Allah ya ce ba haƙƙi na ba ne, haƙƙin mijinki ne, je ku shirya da shi.
La ilaha
Ka san akwai haƙƙi na Allah, shi zai yafe ma.
Na'am.
Akwai haƙƙi na wanda ya haɗa ku da shi, shi za ka fara zuwa. In ki zo, mijina, wallahi na ji wani wa'azi, hankali na ya tashi, kai mun afuwa, ka gafarta mun, ka yafe ni, me kika yi? Kai dai ba a maganas.
Na'am Shehu.
A yi shiru kawai da maganas. Dan Allah ne na dama kai mu afuwa, wallahi ba zan kuma leƙe ba.
Na'am Shehu.
Kenan kin bashi guda ɗaya daga cikin abubuwan da yake yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka ai mun afuwa, zai ce to na yafe miki. Shikenan da kin zo, Allah ya yafe mu, kafi ni sani, Allah a gafarta mu. Allah ya ce adadin take-taken da ta wanda za mu sa ta hau kan wutar jahannama, ta taka jisrun minan nari, gada ta wuta ta taka haka. Allah ya ce adadin take-taken da ta zuwa ungoyin, an gane, da ɗaga muryar da ta, da kira mazajen da ta zanta sai kaya a gunsu, da leƙo da ta suka gan ta gansu. Allah ce ta yi nadama, ta nemi gafara gun miji, ya mata afuwa. Mu kuma dama afuwa muke so a yi.
Na'am Shehu.
Shi ma ya mata afuwa, bare mu masu afuwa.
Gaskiya ne.
Shikenan Allah zai gafarta miki, miki afuwa, miki rahama. Amma in kin yi taurin kai kin ci gaba, na rantse da Allah wannan abin shi zai same ki.
Subhanallah.
Allah yana da zabani ya kangararru ne, ba ki sani ba. Allah to ai abin da yasa duk ba ga matan sun mutu ba, mazan sun mutu, duk girman ka ka kai manyan kafirai ne, ba an sarrafa su ba?
Na'am Shehu. Na'am. Gaskiya ne.
Ka kai matan kafirai ne. Matar Annabi Lut ai annabi ne, amma ta kangare Allah, Allah kangar sama aka daga aka kifar da ita.
Na'am.
Mijinta annabi, ɗanta annabi. Allah ya kalli wannan?
Ina.
Ya kalli tunda ta bujire mana, ba mu bujire mata.
Gaskiya ne.
Shi Allah in ka bi sai ya bi ka, in ka bandare bandare ma, kuma kai zaka sha wahala.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya ji saƙon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ita bata ji ba, kai mijin nata sa mata ta ji.
Gaskiya ne.
To wannan kenan.
Na'am.
Har yi lokaci yayi?
Allah ya ƙara lafiya.
To sai mu kwana ana.
Allah ya ji ganya.
Eh, an gane.
Na'am.
Saboda haka mata kaɗan fa ba a fara ba.
Na'am Shehu.
Sai gobe za mu ɗora.
Na'am Shehu.
Saboda haka wajibi ne musulma ki ji magana annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Abinda annabi ba ku karɓa, abin da ya hana ku kwanu. Wa adi'ullah wa adi'ur rasula.
Na'am.
Ku bi Allah, ku bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi Muhammadu ba annabin ya bi Allahu ya bi.
Gaskiya ne.
Qul adi'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Qul adi'ullah war rasul, Allah ce ka faɗa musu su bi ni, ni Allah, kai ma su bi ka.
Na'am.
Fa in tawallaw, idan suka ba da baya ga barin bina da kai, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah ma baya son kafiri. Kaga mutum da bai ba annabi ba kenan ya zama kafiri.
Na'am.
Kakki wani tunani a ki ta baki cewa ke ba baiwa bace, baiwa ce ke man.
Ke.
Ba kin zo gidan miji ba?
Na'am.
Eh.
Na'am shi.
An ce ki yi abinci, ki wanke ma kayansa. Ha, ke wace ce da ba za ki ba?
Ƙara lafiya.
Duk girman iyayenki, in baki bi Allah da annabi a gidan miji ba, kin wulaƙanta iyayenki. Babban abin da zaki ya san ke ya ce a gidanku. Kai kuma uba, dama zan zo sai mun zo gaba.
Na'am shi. Na saka
Ka ji dokar aure, ai bayanin auren na zamanin annabi da na wannan zamanin, ka ji bambance-bambancen da yake faruwa. Saboda haka Allah ka samu dace.
Na'am.
Gobe mun zo ku riƙe nan za mu dora.
Insha Allah.
Allah ka sada mu da annabi.
Amin.
Wanda duk iji wannan magana, Allah ka ba su ikon aiki da su matan.
Amin.
Mazajen kuma Allah ba su ikon adalci. Kuma mazajen za ku ji naku zunubin.
Ƙara lafiya.
Ai biya ake duka ai, ko ba haka ba? Yawwa, Allah ya samu dace.
Amin.
Allah duk rintsi, duk taɓarɓarewa, duk rikicewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Amin. Amin. Amin.
In ka bar mu da manzon Allah, babu rintsin, ba taɓarɓarewa, ba rikicewar. To mun samu albarka, mun samu rahama tawa ta sila annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine albarkar mu, shine rahamar mu, shine afuwar mu, shine madafa, shine garkuwar mu manzon Allah. Mi salati ga ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله. ما شاء الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.